Shin kun san hanyoyin kula da lafiya da safe? Ga yanda za ka fara ranarka cikin ƙoshin lafiya. Fara rana da abubuwan da ke ƙara lafiya yana taimakawa jiki da ƙwaƙwalwa su yi aiki yanda ya kamata. Akwai abubuwa da dama da likitoci da ƙwararru ke ba da shawara ka yi da safe domin samun ƙoshin lafiya kamar haka. Tashi da wuri yana taimakawa jiki ya daidaita, wanda ke ƙara kuzari da kuma rage damuwa a tsawon rana. Sannan kuma shan ruwa da farko bayan ka tashi daga bacci yana da kyau matuƙa, aƙalla gilashi ɗaya ko biyu, wanda hakan ke sa a cike gurbin ruwan da aka rasa a yayin bacci, yana kuma taimakawa wajen narkewar abinci, ya ƙara kuzari da rage gajiya. Za kuma ka iya ƙara lemun tsami domin ƙara sinadarin vitamin C. Abu na gaba kuma shine motsa jiki ko kuma yin doguwar tafiya, domin yana taimakawa wajen zagayawar jini, ya sa kuma ka ji ƙarfi da lafiya. Sai kuma fuskantar hasken rana kai tsaye. Fitowa waje domin hango hasken rana na tsawon mintuna kaɗan na taimakawa jiki samun sinadarin vitamin D, daidaita yanayin bacci da kuma farkawa, yana kuma ƙara kuzari da farin ciki. Sai kuma cin karin kumallo mai gina jiki. Karin kumallo mai gina jiki na da matuƙar muhimmanci domin yana ƙara wa jiki kuzari da kuma taimakawa ƙwaƙwalwa wajen inganta tunani. Wanke baki da tsaftace haƙori yana taimakawa wajen kawar da ƙwayoyin cuta da ma warin baki gaba ɗaya. Tsayar da lokacin bacci da farkawa na taimakawa jiki wajen daidaita tsarin bacci da kuzari. Kada a fara safiya da hasken waya ko na'urar kwamfuta. Sai kuma abu na ƙarshe shine shirya ranarka tun da sassafe. Ka yi tunani game da abubuwan da za ka yi a wannan rana domin ka samu tsari da nutsuwa. Wannan yana rage tashin hankali kuma yana sanya ka yi aiki cikin nutsuwa da kwanciyar hankali.